Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkamu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Lelewal, ma'ana farin wata, kashi na 84 na marubuciya Fatima Muhammad Gurin, wanda ni Mama Alim nake karanto muku. Su Zahira masu girki ba tashi ba sai ƙarfe 9:30. Da sauri ta tare daga kan gado ta fito, abinci ta gani jere kan dining. Da sauri ta fara kwala mai aiki kira. Da gudu ta fito tana zubewa a lokaci ɗaya tana gaishe ta. Bata kula gaisuwar ba, ta ce, "Kin kai wa Ayana abinci?" Kai ta girgiza ta ce, "Na ga baki ce ba." "Dalla yi mun shiru, sai na ce ko ban faɗa miki ni ce da girki ba? Fita ki bani waje, mara hankali kawai." Ta daka mata tsawa, fita ta a sanyaye. Yar cikin ta ce take faɗa mata magana. Tana gasa mata magana saboda kawai tana neman arziki a ƙasan su. Ba don kuɗin nan shine rufin asirinta ba, da ta daɗe da barin gidan. A ɓangaren Zahira kuwa, zubewa ta kan kujera tana tuna maganar Anti Sa'a. Ki kula sosai da cikin shi, saboda Turawa suna cewa kowane namiji idan aka kula da cikin shi to za a ɗauke mishi hankali. Kar ki sake ko da wasa mijinki ya fita aiki bai karya ba. Tsaki ta ja kusan sau 10 kenan. Yanzu kawai sai ta kawo idan ya dawo ya ce mata bai ci abinci ba, ya za ta ji? Bai dawo gidan ba sai kusan ƙarfe 5 saboda ayyukan da ya tsaya kammalawa. Darar saman shi ya hau ya watsa ruwa tare da sanya ƙananan kaya. Yunwa yake ji kamar me, saboda tun breakfast ɗin nan sai wata Maltina da ya sha a office. Duba lokaci ya magarba ta riga ta karato. Sauka ya nufi ɓangaren Zahira saboda bai duba ta da safe ba. Gashi ya dawo bata zo ba. Tana zaune falo sanye da doguwar riga tana kallo, hannunta riƙe da plate tana cin abinci. Sallamar shi yasa ta kalli ƙofa ta ce, "Ka dawo?" Yana zama a wansi ta ce, "Yes, ya gida?" Ta ce, "Alhamdulillahi." Kallonta ya ci gaba da yi. Bata damu ba, tana zaune abinta. Wannan rashin damuwar nata akan miji yana nan, ko za ta iya canzuwa kuwa? Yana ganin da kamar wuya. Bata tambaye shi a ina yi breakfast ba, me ya ci da rana, babu. Bilkisu kuwa ta kira shi a waya da rana tana roƙon shi akan ya bar aiki ya ci abinci. Ya amsa mata shine bai sha Maltina a matsayin abinci. Amma banda Zahira, ya dawo ta san ya dawo, ta san lokacin dawowar shi, amma bata bi shi ɓangaren shi ba. Sai shi ya zo neman ta. "A saka maka abinci?" Ya ce, "I." Tuwo ne da miyar zogale, ba zan iya ci ne ba, shi ya ne na sa aka dafa mini indomi. Hakan yayi a taƙaice ba ta amsa. Kwala kiran matar ta wai ta kawo mishi abinci, da sauri ya miƙe sai ya ce, "No, bar shi, bari na ƙarasa dining ɗin sai na ci." Aladabce ta ce, "To Alhaji," tare da barin wurin. Kallon Zahira ya ɗanyi kafin ya girgiza kai ya ƙarasa dining ɗin. Kaɗan ya ci duk da yunwar da yake ci ta gama cinye mishi ciki. Yana gamawa ana kiran magarba ya miƙe ya fice. Bayan sallar isha ya dawo ya shiga ɓangaren Bilkisu, zaune suke suna cin pizza suna kallo. Hayaniyarsu duk ta cika falon saboda hira kawai suke suna dariya akan wani series da suke kallo tun a can Texas. Sai ganin shi suka yi a take suka nutsu har suna haɗa baki wajen cewa, "Sannu da dawowa, yaya." Ya amsa yana murmushi kafin ya wuce ɗakinta. Mikewa ta yi suna sanye da ƙananan kaya ne a jikinta. Tana sanye da dogon wando ne wanda ya kama ta, sai ƙaramar riga mai hannun shimi. Kanta ba ɗan kwali. Kicin ta shiga ta samu ƙaramin plate da tire, ta ɗora cup da robar ruwa, ta kuma saka lemo coke tare da saka mishi pizza ɗin guda biyu ta nufi ɗakin. Yana kishingiɗe bakin gado da ke gyara tsaf ɗakin, sai tashin kamshi yake. Shigowar ta yasa ya miƙe zaune, ta ce, "Sannu da dawowa, Nurul Kalbi. Ya aiki?" Hannu ya mika mata bayan ta ajiye tire ɗin, ya kama ya janyo ta zuwa kan cinyar shi. Tare da cewa, "Alhamdulillah, sai kewarki da na yi." Tana murmushi ta ce, "Ni ma haka. Ashe akwai swimming pool da sauran abubuwan wasa a gidan nan?" Ya ce, "Eh mana, suna ta baya, kun je ne?" "Ƙwarai kuwa, yau mun je mun sha wasanni." Hancin ta ya lakata ya ce, "Ki ce yau an yi farin ciki." Dariya mai kyau ta haddin full ɗinta ya yi loɓa tana cewa, "To yanzu dai mu bar zancen nan, ka ci wannan pizza ɗin kafin kuma a ci gaba da hira." Ta sauka ta ɗauko plate ɗin ta da ta zauna ta hau bashi da hannunta yana ci a hankali. Tasting ɗin na ratsa lahirin jikin shi. Ta tsiyayo lemon ta saka mishi a ɗaya hannu, idan ta bashi ya ci sai ya kurɓi lemon. Bayan ya gama ne yake tambayar ta ina Sara, domin bai ganta a falo ba. Ta ce tun magarba ta yi bacci, ita ma ta sha wasa ta gaji.
Shi kuwa babana ka san shi gwanin bacci ne, tun yamma yake bacci. Murmushi yana jin daɗin yadda take kula mishi da yaran, har ga Allah hankalin shi ya fi kwanciya suna hannunta fiye da suna hannun uwar da ta haife su. Yau kuwa kin san da wani haɗu? Sama ta daga idanuwanta tana jujjuyawa cikin sigar tunani wanda ya ja hankalin shi. Ta ce ni ka san ba gwanin iya canke bace tun a Texas. Na baka dama. Ya ce to da Hajiya Amina matar Iliyasu. A razana ta kalle shi tana yin ina, ta ce me ta ce maka? Ta san kai mijina ne, garin ya ta san ofis ɗinka. Kin ga kwantar da hankalinki, ki nutsu mana. Yanzu fa ba da ba ne, na sha gaya miki komai nasu ya ƙare. Bakin tambaye ni ba akan shari'a ku ta zo. Waro ido ce ta ce akan shari'a mu kuma? To me za ka yi mata, kai ne lauyanta? Ya ce ƙwarai kuwa. Wai ta zo ne na zama lauyanta. To me kace mata? Ba ta labarin yadda suka yi yayi. Dariya ta fara ta furta ikon Allah. Mutum ya saka hasada da kyashi a ran shi. Alhalin zakaran da Allah ya nufa da cara ko ana muzuru ana shawo sai yayi. Ya ce ita ina za ta gane, kamar yadda na alƙarwanta zan baki labarin yadda na kalmashe dukkanin dukiyarki Bilkisu. Kiran sunanta haka da ya saka ta nutsuwa tana sauraron shi. Ya ce ranar da kika ba mu labarin ki gabaki ɗayan ba za ki manta ba, na cire wannan sarkar tagwal mai flash cikin ta da abi ya baki a tafin hannunki. Na tafi da shi na saka cikin system ɗina, ga mamaki na bayan files akwai sunayen mutum 11 ciki har da Abba, kuma kowanne da address nashi da kuma next of kin, ta yanda ko ba a same shi ba za a samu wannan magajin nashi da kuma number waya har da location. Abinda na fara yi shine kiran su, inda dukkanin su na samu sa'a suka shiga, kasancewar canja layi ga babban mutum abu ne mai kamar wuya. Uku suna Abuja yayin da biyu suke nan Yola, biyar kan ba sa ƙasar banda Abba. Mitin ɗin gaggawa na neme su muka haɗa Abuja. Sun yi matuƙar mamakin jin daga tsatsan Alhassan Yarima ne nema. Anan na samu sirrukan mahaifinki, kowannensu yana da babban jari a hannun shi. Mutane ne masu gaskiya da tsoron Allah. Abin da ya bani mamaki, duk wasu ma'aikatan da ke aikin a kamfanin Alhaji Iliyasu a ƙarƙashin su ne. Shi Iliyasu ya zata dukkanin mutanen suna goyon bayan shi ne. Sannan son kuɗin shi yasa duk inda ya ji wani abin da zai kawo mishi kuɗi da sauri yake aminta. Shawara muka tsaida, muka fita Alhaji Gambo da Alhaji Salis Dala suka je mishi da hanyar saka rabi da kwatan kuɗin shi. Ya babban sari mai kauri, zai yi mamakin kuɗin da zai yi idan kayan suka shigo. Ba tare da wata matsala ba, da yake tunanin shi kaɗan ne, ya haɗa managers ɗin companies ɗin shi duka, ya karɓi kuɗaɗen kamfani ɗin, ya haɗa da 'yan wasu na hannun shi, ya ba su akan su mishi komai. Shi ba abin da ya sani a harkar kasuwanci. Da suka dafe kuɗaɗen ne suka ki tura kayan, suka bani na adana. Muka mishi ƙarya an zuba kaya za su turo daga China. A daidai lokacin Zainab ta rage min aiki, ita da saurayinta suka damfare shi kusan miliyoyin kuɗi. Already kan ya san hakan muka sa wanda ya haɗa mu da shi a matsayin shine PA ɗin shi, wanda bai san ɗa ne ga Alhaji Lawan Mashi ba. Ya kira shi ya ce mashi kaya kan sun ɓace a kogi. Tashin hankalin biyun ya sa jinin shi ya kwanta, saboda akawun ɗin shi duka in aka haɗa babu miliyan 1. Jinyar shi kuwa ta cinye ragowar kuɗin. Nan suka fara neman yadda za su yi. Amina ta saka motocin gidan a kasuwa. Alhaji Aminu Buba shi ya siye ya adana su, duk da bai saya da wani daraja ba. Motocin sun fi yanda ta sayar saboda lokacin suna tsananin neman kuɗi, yasa dole ta sayar. Sorry, kafin nan na samu mai gadin ku da shi ma zaman jiran wannan rana yake, saboda alkawari ya ɗaukar wa mahaifinki. Da maman Ali mai aikin ku muka zauna muka tattauna yadda za ta sace min duka gwalagwalan maminki wanda Amina ta gaje. Aiko cikin sauƙi ta min aikin nan ta damƙa min su. Tashin hankalin da aka yi tsakanin Amina da Ummu Adiya da take zargin ta sace ba kaɗan ba. Bayan wannan ne ta sayar da motocin, mu kuma muka siya. Umma Adiya ta ƙara rage mana aiki saboda bakin cikin motar ta da aka sayar ya sa ta kirawo kafinta, ta sayar da furnitures ɗin gidan. Ta sayi mota wadda a ranar kuma ta yi mummunan hatsari. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un da ta furta shi ya katse shi da matuƙar mamakin ganin hawaye a idanuwanta. Ƙura mata a idanuwa yayi yana cewa kar da ki ce mini tausayin su kike ji.
Share hawayen da ke zubo mata kawai ta yi, bata iya cewa komai ba. Ci gaba yayi. Bayan haka ne suka karar da ɗan abin da ya rage musu a jinyar Ummu Hadiya da yanzu haka ba ta da kafafuwa, da kuma Iliyasu da ya samu paralyze. Na tura wani da original copy ɗin takardun gidan da suke ciki da duk wanda yake cikin flash ɗin Abi. Ya ce gidan shi ne ba tare da kafa musu wani kwakwaran dalili ba, ya dai nuna musu takarda ya kuma ba su notice. Ba su da kuɗin shari'a da shi, don abin da ya yi sauran musu suka tattara suka dawo Yola. Shine fa ta fara sana'ar sayar da abinci. Ajiyar zuciya ta sauke ta ce rayuwar fa kenan. Har ga Allah ta ɗan ji tausayin su, da sun riƙe ta da kyau da dai hakan bata faru ba. Kuma ta tabbatar ko da sun riƙe ta kuɗin ba zai taɓa kasancewa a hannunta ba. A sanye ta ce yanzu kamfanonuwan fa? Ya ce an yi musu wani tambari da babu businessman da zai iya saya. Ko da ya saya asarar kuɗin ki zai yi, sai an karɓa. Na ji daɗin aiki da sa Alhaji Sabo sosai saboda ƙarfin ikon su na kuɗi da mulki yasa komai ya zo min da sauƙi. Dukkanin su ranar Alhamis za su shigo, za su zo har maganin ki. Allah sarki, sosai ta ji daɗi za ta ga abokan mahaifinta wanda suka yi kasuwanci tare cike da alkawari. Cike da mamaki ta ce to sun san ni? Ya ce me zai hana, sai dai ke ba lalle ki san su ba. Ta ce amma sunayensu akwai Alhaji Sabo, Alhaji Aminu, Alhaji Sammani, Alhaji Sale, Alhaji Umaru, sai kuma ɗan shi Adanan, sai Abba. Murmushi mai kyau ce ta ce ayya, Abba ma ranar Alhamis zai dawo ko? Ya ce insha Allahu. Da sauri ta miƙe tsaye saboda tuno da Abba ya sa Ummi ta faɗo mata, sai kuma ta tuna inda ta ajiye gubar da Ummi ta bata. Yana shirin magana ta ce na tuna yaya, na tuna inda na ajiye poison ɗin da Ummi ta bani na saka maka. Shi ma miƙewa ya riƙe hannunta ya ce alhamdulillah, yana ina? Allah ya sa baka sayar da gidan can ba, a ciki yake. Ya ce ban sayar ba, komai yana nan. Wata ajiyar zuciya ta sauke ta furta alhamdulillah, yaushe za mu je mu ɗauka? Janyo ta ya jikin shi ya ce sai Friday idan mun tashi zuwa kotu, saboda akwai abin da zan yi gobe, ina da abubuwan yi. Ta ce me za ka yi? Saukowa ya dawo gefen ta ya riko hannunta yana kallonta. A hankali ta ce dare fa ya so mai yi, maman Sara na can tana jiran ka. Cakulkule mata a ciki ta zille tana ihun dariya, ya so mai mata wasa aiko turo baki ta tana hararar shi. Ya ce ni kike harara ko? Turo baki ta kuma yana kallon ta cike da soyayya ya ce Allah idan na kama ki ba za ki ji daɗi ba. Shirin riko ta yake ta kuwa sauka da gudu ta nemi shi gwalo. Tsaye yana kallon ta da murmushi akan fuskar shi. Sai da ta koma can ɗaya ɓangaren gadon ta zauna kafin ta ce sai da safe love. Ya ce sai da safe sweetie. Ina da wani surprise da zan miki gobe, ki dai yi min alkawarin ba za ki kuka ba. Tana dariya ta ce saboda ni ce sarauniyar kuka ba, dama na saba jin haka daga gare ka. Yanzu dai Allah ya kai mu, na maka alkawari. Kila kuma ba zan cika ba. Ya ce shikenan sai da safe. Ta ce bye bye. Fita ya ta miƙe ta shiga ban ɗaki, sai da ta watsa ruwa ta fito ta saka rigar bacci. Kafin ta fita ta dubo su Islam suna ɗaki kowace riƙe da waya. Zama ta yi tana fusge wayoyin. A tare suka miƙe zaune, Islam na cewa ka ji min mata, ke kin je kin kule a ɗaki kin gama shan soyayya ki, shine mu zaki fito ki takura mana ki hana mu rawar gaban hantsi ko? Tana dariya ta ce ko me za ku ce sai dai ku ce oho muku. In ba ku so na takura muku to ku fidda miji ku yi aure ku ga in akwai mai zuwa ɗakin sirri ya takura muku. Harara na ta watsa mata ta ce wai mu ake yi wa haka su owa an ji daɗin aure sai ka ce ba shine kike cewa ba kya so ba, aure kuma haɓo ne, bari ki ga mu ma kwanan nan zaki sha mamaki. Ta ce ai ni haka nake so, kar in samu ciki lokacin kasa rawar gaban hantsi. Ta ƙara shi da dariya sosai, a tare suka ce mara kunya kawai suna dariya. Hira sosai suka yi kafin ta je ta sake dubawa sai Sara ta rufe ƙofar ɗakin ta ta shiga sai ta kasa bacci. Dama jiya shine lallaba ta ta bacci, yau kuma ya tafi bai mata lallashin bacci ba. Miƙewa ta ta koma ɗakin sai Islama tsakiyarsu ta kwanta. Sai da ta jima sosai a nan ɗin ma tana juyi kafin baccin ya ɗauke ta. To masu sauraro, a nan zan dakata sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanif nake cewa a yi saurare lafiya.